Hello guys, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan sabon bidiyon. Idan wannan ne farkon zuwanka, ina roƙonka da ka danna min subscribe, ka min liking a bidiyon nan, na gode. A yau na zo ne in nuna muku yadda za ku haɗa QR barcode. Irin wannan abun wanda za ka ga mutum ya sa a jikin rigan shi in ka yi scanning, ko a jikin ID card ko a jikin dai wani abu in ka yi scanning, za ka ga wani rubutu ko link ko number waya a ciki. A yau kai ma na zo in koya ma yadda za ka yi naka. Mu je cikin bidiyon nan, ina roƙonka da ka danna ma wannan bidiyon like. Na gode. Kai tsaye kawai mu je mu tsunduma cikin Play Store kamar haka. Sai mu je search mu rubuta QR scan kamar haka. Tura ga su nan za su kawo ma kala-kala, amma ga irin wanda za ka yi amfani da shi nan. Ka kalli abin da aka rubuta da kyau. Ga shi nan, ni dama ina amfani da abuna. Sai ka shiga kamar haka. Ka shiga ya baka daman ka yi scanning, to ba wannan mu za mu yi ba, ka danna wannan abubuwan guda uku na gefe, ga su nan. Sai mu zo create QR, ga su nan. Idan link za ka sa ko contact ko rubutu ko message ko dai wani abu, number waya, ga su nan, sai ka zaɓi me za ka sa, amma mu rubutu za mu sa. Bari mu sa 3A Tech Hausa, ga shi nan. To ga shi nan mun haɗa SQL ɗinmu. Yanzu duk wanda ya yi scanning ɗin wannan, to abin da zai gani kenan. Ka gani, abin da zai gani kenan. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, ina roƙonka da ka danna min like, ka tura ma sauran 'yan uwa su amfana. Ko da ma kai baka ji daɗin shi ba, akwai na san wanda yana neman irin bidiyon nan ido rufe. To ka daure ka tura ma sauran 'yan uwa su amfana. Na gode.